Alaikum. Nan kuma Tel Aviv ce, ina nufin Isra'ila, ita ma ta ƙara wato roƙo ko kuma umartar ƙasar India da lallai lallai ta daina, ta dakatar da siyan mai a hannun Rasha. Wannan ya biyo bayan sa'insa mai ƙarfi da ta shigo tsakanin Amurka da India akan matsalar siyan man Rasha, wanda tuni Indiyan ta nuna wato ba za ta taɓa daina siyan man Rasha ba, za ta ci gaba da siyan kayanta a hannun Rasha ba tare da wato kallon me zai zo tsakaninsu ba. To akwai amintaka mai ƙarfi, amintaka ta Hassan da Hussaini, ko in ce ta 'yan biyu, tsakanin Isra'ila da kuma India. Wato akwai abota wadda abotar ta kai muddar da haɗakar ta kai haɗakar da umarni ma Netanyahu yake bawa wato India akan cewa lallai ta dakatar da sai da man nan. To gaskiyar magana, shi yanzu Netanyahu yana magana ne da yawun azababbin wannan Yahudawa. Idan ya iya tsallake maganar Trump ya kasance bai ji komai ba, to gaskiyar magana Netanyahu dujal ne wannan, tabbas zai taɓa shi, tabbas zai taɓa shi, zai masa mummunar taɓawa kuwa, zai kuma rikita shi kamar yadda suka yi da Trump. Daga baya Trump sai da ya zama abin tausayi a gaban duniya ma, yanzu gashi yadda abubuwa suka kasance. Amma tabbas India tana cikin haɗari ta ƙibin Rasha taltalauce, ta fada cikin damuwa irin bayanin da muka yi jiya, ta kuma bi ta kuma wato ta kuma ƙin bin Yahudawan shi ma ya zame mata bala'i, don za su hasko ko in ce za su haifar mata da wasu munanan masifu ko rasa rayuka na al'ummar ko durƙusar da ƙasar ko haifar da wasu masifu waɗanda na tabbatar za su ji a jikinsu, saboda akwai alaƙoƙi mai yawa. Yan uwa, akwai kamfaninnikan da ake ƙera makamai masu yawan gaske a cikin Indiya kuma mallakar Isra'ila ne. Akwai abubuwa da yawa da ya shafi harkar sojan su, sirrin abubuwa da yawa na Indiya, Isra'ila ke kula da wasu al'amura da yawa. To faɗa tsakanin irin waɗannan ƙawance akwai haɗari ga ƙasar, ba ƙaramin haɗari ba. Kuma ƙawance ne da suka yi shi babu ƙarya, na gaskiyan gaske, domin sojoji da ake ɗauka daga Indiya a shigo su yaƙin Gaza, wannan ba a san adadin su ba, ba a san adadin sojan Indiya da yake shigowa ya yaƙi da sunan Isra'ila ba. Saboda haka ita ma dai in ta iya lallaɓa wancan abin ta yi munafunci, to an ƙara zuwa wata gaɓar ƙarshe. In har Indiya ta tsallake wannan gaɓar ta ce lalle tana tare da Rasha a wannan lokacin, to mun tabbatar da ta shiga layi wancan layi. Amma a wannan gaba, gaba ce mai haɗari, kuma a nan gaɓar za a yi hisabin ƙarshe cewa Indiya tana wancan tsagin ko tana wannan tsagin, sai mu zuba ido magani. Wannan kuma jaridar Current Report ce take bayyana cewa a labaran da suke fitowa daga Rasha ana nuna cewa wato Putin ya fi kowane shugaba ƙaguwa ne ga cewa ya fara amfani da makamin nukiliya fiye da waɗanda suke raya cewa sun shirya amfani da nukiliya, ana nufin Amurka, wanda su suna ta ƙoƙarin cewa bari su zo su kawo submarine guda biyu, bari su yi kaza. Sun manta wane ne Putin, wanda shi kowane lokaci yana ganin cewa tun wani lokaci yake gwaje-gwajensa na nukiliya, yake kuma nuna cewa fa a shirye yake, ya kuma sanya, in ba manta ba, tun shekarar 2024 ya gama samun izini daga majalisun ƙasar cewa ya amfani da nukiliyarsa. Ya gama samun izini kuma sun sahale mai, sun buga masa guduma, ya kuma sa hannu cewa lallai doctrine na harkar amfani da nukiliya lallai abu ne wanda ya samu izininsa, kuma kowane lokaci in ya ba da umarni already ya samu sahalewa cewa zai yi amfani da makaman nukiliyarsa, ba shi da wata matsala.